Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wallahi yau ba zan yarda ba, dole sai an raba auren nan ko kuma ni da kaina in raba auren. Abu ne mai sauƙin gaske ni a gurina, tsinannu azzalumai macuta masu ƙashin tsiya. Ina Mairon take ma? Fito ki zo nan baƙar azzaluma munafuka. Shi dai baban Mairo a tsayen ya buga tagumi saboda damuwa, yayin da Mairo ta ture Idris da yake kan cinyarta. Ta fito jikinta na ɓari, cafko ta ta tare da dalle ta da mari tana cewa, don ubanki tsinanniya, ashe kin san yaron nan General ne kika munafurce ni? To yau sai na kashe ki da duka, kin bi tsinanniyar uwarki can kushewa. Abu dai kamar hauka haka ta fara dukan Mairo. Babanta na tsaye amma ko tari ya kasa yi, sai sunkuyar da kai da ya hankalin shi a tashe. Dukanta take yi tana cewa, Allah ya tsine miki albarka Mairo, yau sai na kashe ki Mairo. Ba tare da an ji shigowarsu da sallamarsu ba sai ganin da suka yi a tsakaninsu. Hannu ta ɗaga cikin zafin rai ta ɗauke Haula da gigitaccen mari tare da hankaɗe ta. Idanunta cike da ƙwalla ta fara nuna ta da yatsa tana cewa, wallahi kin yi kaɗan, wallahi kin yi kaɗan. Idan a baya kin dake ta saboda tana ƙarƙashin ikonku, yanzu ba ki isa ki sake ɗaga hannu ki dake ta ba saboda a ƙarƙashin ikon ɗan uwana take. Azzaluma muguwa macuciya, sai kin ga irin mummunan ƙarshen da za ki yi idan kin isa ki ce fit ki gani. Wallahi yanzun in saka a tattaka ki ke ma a nan gurin. Hajiya Bilki ce ta riƙo ta tana cewa, Na'imatu ƙyale ta don Allah, mu yi abin da ya kawo mu. Bai kamata mu tsaya muna ɓata lokacinmu kan mutumin da bai san ciwon kansa ba. Ranta a ɓace ta ce, haba Hajiya, wane irin zalunci ne ki kama yarinya ki ta duka fiye da dukan da ake wa dabba? Wallahi da kin bar ni ma na kira yanzun nan a naɗe ta, baƙar jahila kawai. Ya isa na ce ko? Kar in sake jin bakinki. Ƙwafa ta yi ta wulla wa Haula kallon na tsane ki, sannan ta sunkuya ta ɗago Mairo da ta kifa kanta a kan gwiwarta tana rusa kuka. Ganin yadda aka kumbura mata fuska ne ga kuma gefen kumatunta da yake fitar da jini kaɗan-kaɗan ya sa Hajiya Na'ima ta rintse ido. Zuciyarta na wani irin suya, hankalinta idan ya yi miliyan duk sun tashi. Buɗe idanun ta yi ta sauke su a kan Mairo. Ba tare da control ba ta ji hawaye na bin fuskarta. Mai da hankalinta ta yi kan baban Mairon da yake tsaye gefe kansa a sunkuye. Alamomi sun nuna hawaye ne ke kwaranya daga idanunsa. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ɗauke kanta. Hannu ta saka cikin jakarta ta ciro wani tattausan handkerchief, sai zabga ƙamshi yake irin nasu na manya, ta fara goge wa Mairo hawayen sannan ta ɗora shi kan gurin da yake fitar da jini. Ganin wasu hawayen suna ƙara zubowa ne ya sa Hajiya Na'ima cewa cikin sassanyen murya, Mairo. Bata amsa ba sai sanya idanunta da ta yi cikin nata. Girgiza kai ta fara yi mata ta ɗora da faɗin, ki bar kuka kin ji? Kaɗa mata kai ta yi alamar ta ji. Sannan Hajiya Na'imat ɗin ta kalli Uwandi da Ma'u ta ce, Baba Uwandi, mu yi abin da ya kawo mu, za mu wuce. Uwandi da mutuwar jiki da kunya duk ya daskarar da su, sai lokacin ta samu ta numfasa ta ce, to Hajiya. Kallon gurin da Baban Mairo yake ta ce, Baban Mairo, sun zo tafiya da amaryarsu ne. Shi ma sai a lokacin ya motsa ya sanya hannu yana share sauran ƙwallar idanunsa sannan ya ce, to Baba Uwandi, bari a ba su gurin zama. Da sauri ya cikin ɗaki ya fito da tabarma babba da ƙarami ya shimfiɗa. Su Abula suna zaune ko a jikinsu balle su karɓa su shimfiɗa masa. Ita kuwa Haula tana tsaye gefe tsuru-tsuru, tunda ta ɗebi mari tare da gargaɗin ‘'yan uwan ‘yan gayu bata sake ko tari ba. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba musamman da ta ji za a mata dukan ita ma. Amma baƙin cikin marin nan ta ji kamar ta rasu. A ranta ta sake ɗamarar tozarcin da za ta saka a yi wa yarinyar domin ba za ta taɓa bari ta rayu cikin kwanciyar hankali ba. Nan dai suka tattauna Gajeruwar zance a tsakaninsu, sannan suka nemi a faɗi abubuwan da za su bayar a al'adar garinsu. Su ba da kuɗin komai. Ƙirga musu komai Uwandi da Ma'u suka yi, take suka fito da kuɗin suka biya. Sai dai gurin maganar tafiya ne aka samu tangarɗa, domin baban Mairo bai gayyato kowa ba cikin danginsa da na mahaifiyar Mairon. Neman alfarma yake a ɗaga tafiyar da ita ko nan da kwana 2 ne, ya je ya gayyato waɗanda za su kai ta gidan mijinta. Ba yadda bai yi ba, Anty Raudat ta fitittike ta ce ƙafarsu ƙafar amaryarsu, sai da Hajiya Bilki ta sa baki a kan cewar nan da kwana 2 sun yi alƙawarin za a zo a ɗauko su, su je ganin matsuguninta. A kan wannan yarjejeniyar suka tsaya. Ciro waya Hajiya Na'imatu ta yi, ta kira lambar Fawaz. "Baban Amrat, mun gama komai, a shigo da kayan mu samu mu wuce." Jinkirtawa ta yi alamar tana sauraro, sannan ta ce, "I, babu wata matsala insha Allah." Nan ma shirin ta yi, sannan ta sake cewa, "A'a, ka bari sai lokacin da za mu tafi." "Uhum," ta ce bayan ta sake saurarawa, sannan ta kashe wayar. Akwatuna aka shigo da su aka jera su a gurin, abin har da na tura haushi ni dai a ganina, domin ko 'yar birni wata bata kai Mairo samun akwatuna masu girgiza hankali ba. Faɗa ɓata baki, hira ƙauyanci, abin dai sai wanda ya gani, amma fa babu ne babu. Ganin akwatunan ne ma ya taimaka. Ya sa Haule zaman 'yan bori a ƙasa, babu wanda ya bi ta kanta balle ya ce ta zo ta kalli kaya. Baban Mairo kaɗai su Lawandi suke nunawa, shi kuwa ba ƙaramin girgiza zuciyarsa kayan suka yi ba. Ya dai yi shiru ne saboda zuciyarshi ta kasu kashi biyu. Yana matuƙar tunanin irin tijarar da Haule za ta masa bayan tafiyarsu. To ana ta tuya fa an manta da albasa. Cewar Anty Raudat kenan tana murmushi. Ma'u ma murmushin ta yi ta ce, "Me ya faru Hajiya? Amaryarmu ba ku wanke mana ita ba, ko dai haka za mu tafi da ita?" Karɓe maganar Uwandi ta yi da cewa, "I kuwa, lallai an yi tuya an manta da albasa, bari na je gida na zo da ruwan zafi sai ta yi wankan." Tashi ta yi ta fice, yayin da Hajiya Bilki take cewa, "To uwar baki, to uwar baki, sai ki zaɓo wa amaryar taku kayan da za ta saka." Dariya ta yi ta ce, "Yanzun ma kuwa har da soson wanka da sabulu da kayan ƙamshi." Ita ma Hajiyar dariya ta yi tare da girgiza kai. Haɗaɗɗiyar doguwar riga ta ciro mata da mayafi kalarsu ɗaya pink, sai takalmi da jaka baƙaƙe. Duk wani kayan ado da kwalliya da za ta yi amfani da shi a lokacin sai da ta ciro mata. Uwandi tana dawowa ta haɗa mata ruwan wanka ta kai mata, soso da sabulun da Anty Raudat ta ciro mata su aka ba ta, aka mata umarnin yin wanka. Cikin ƙanƙanin lokaci Anty Raudat ta zage cikin gidan mutane ta sheƙa wa amaryarsu kwalliya. Sannan da taimakon Ma'u suka shirya ta cikin kayan, sai ƙamshi kawai take fitarwa. Kuma ba laifi, sosai ta canza. Daga Haule har yaranta sai rarraba ido kawai suke yi suna kallon ikon Allah. Wai na kwance ya faɗi. Gurin baban Mairo aka kai ta da yake zaune cikin ɗakin Baba Haule ya buga tagumi. Duk abin duniya sun masa zafi. Uwandi ce ta ce masa an kawo ta ne ya mata nasiha ya kuma yafe mata. Da farko shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba, sannan daga baya ya ce a kai ta gurin malam kawai ya mata nasiha. Sannan ya ce ya yafe mata duniya da lahira, sai kuma fatan alkhairi da na Allah ya kiyaye hanya. Ya mata tare da miƙa mata sadakinta a hannunta, ƙin karɓa ta yi. Sai da Uwandi ta yi mata magana sannan ta sanya hannu ta karɓa tana shishsheƙar kuka da hawaye. Sannan suka tashi suka fito tsakar gidan. Kiran waya Anty Rauda ta yi aka zo aka fice da kayan, sannan suka bar gidan, ko kallon Haule babu wanda ya yi a cikinsu. Balle su ce ta yi wa Mairo nasiha, to me ma za ta ce? Masu sauraro. Nasiha sosai malam ya mata wanda ya sanya ta kuka sosai, ayoyi da hadisai duk ta casa a gurin malam, sannan ya mata addu'o'i da fatan alheri a zaman aurenta. Kafin ya sallame su yana mai musu fatan zuwa gida lafiya. Uwandi ma da sauran matan gidan abokan zamanta nasihar dai da suka mata. Tare da fatan zaman lafiya, banda kuka da sharar hawaye babu abin da suke yi. Har suka sa 'yar dattijuwar Hajiya matsar ƙwalla. Yaran gidan malam ma kukan suke, musamman Jamila da Salma, kuka suke yi sosai. Kasancewarsu ƙawayenta na kusa. Malam kuma ya kafe ya ce sai dai Jibrin idan za a je su bi ayari kuma su dawo cikinta, amma ba za su bi ta yanzun ba. Har wajen mutum Har waje mutan gidan suka biyo ta ɗu, amma kasancewar gurin da tsaro ba su matsa kusa da motocin ba. Sai dai fatan alheri da kowa yake mata da bankwana da kalmomin yafiya daga nesa. Yayin da ita Mairo ƙeyarta ya yi nisa. Kai tsaye motar da za a tafi da ita a ciki Uwandi ta je ta saka ta bayan an buɗe musu murfin motar. Sannan ta matsa aka mayar aka rufe. Fawaz da Shafi'u da Munir ne suka fito daga gidan Baban Mairo. Gaisuwa suka je masa da godiya, har ƙofar gidan shi ma ya rako su yana musu godiya. Gurin Malam suka nufa suka masa sallama, sannan suka ƙaraso gurin motocin. Motar da aka saka Mairo a ciki aka buɗe ma Fawaz tare da sara masa ya shige ya zauna a gefenta. Sannan aka rufe masa motar yayin da abokinsa ya shiga gidan gaba. Motocin ne suka tashi a jere sai baza jiniya suke yi suka hau titi. Wayyo Allah Idris! Wato wani irin kururuwa da birgima da ya fara yi a gurin dole ne ma ya saka mutane kuka. Shafi'u ne ya cicciɓe shi ya yi cikin gida da shi yana ta harba ƙafafu. A hankali ya juyo da kansa yana kallon ta, ita kuwa kanta na ƙasa sai shashsheƙar kuka take yi. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallon ta yana nazarin me ya kamata ya yi a ransa. Domin dai har ga Allah shi ya tsani sauraron kuka. Musamman kukan mace, macen ma mai rauni irin Maryam. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Maryam." Ta ji shi amma ba ta ɗago ba. Kuma ba ta amsa ba, sai ma ci gaba da ta yi da shashsheƙar kukanta. Sautin muryar shi ya ƙara ya sake cewa, "Maryam." Yanayin kiran ne ya sa ta ɗago kai da sauri ta kalle shi, hawaye na ci gaba da kwaranya a idanunta. Waro idanunsa ya yi tare da ɗaga hannun shi da sauri ya tallafo haɓarta. Kumburin fuskarta, musamman gefen kumatunta da ya ɗau lafiyayyun maruka gurin Haule da ciwon da ta ji mata. Su suka ɗau hankalinsa har ya tallafo haɓarta, bai shirya ba. "Maryam, me ya same ki? Me ya ji miki ciwo? Me ya kumbura miki fuska haka?" Rufe idanunta ta yi kirif tana ci gaba da tsiyayar hawaye, ba za ta iya ci gaba da kallonsa ba. Saboda kallon cikin ido da yake mata, ga kuma tsoronsa da take ji. Idan a baya ta haɗa idanu da shi a matsayinsa na Abdullahi, yanzu ba za ta iya ba saboda rikiɗewar bazata da ya mata daga Abdullahi ɗan uwanta talaka zuwa General Fawaz mai tarin dukiya da muƙami cikin Najeriya baki ɗaya. Muryarsa ta asalin mazan ya ɗauko ya ce, "Ke, ina miki magana kin yi shiru, me ya same ki na ce?" Nan ma dai shirin ta yi, ba ta buɗe idanun ba kuma ba ta ce komai ba. Ƙaramin tsaki ya yi, ya ciro wayarsa ya kira Anty Raudat, wayar ba ta daɗe tana kaɗawa ba ta ɗaga. "Me ya samu fuskar yarinyar nan?" Abin da ya fara cewa kenan, sai da Anty Raudat ta yi jim alamar tana nazari kan abin da yake magana a kai, sannan ta ce, "Oh, Mairo kake nufi?" "I, Maryam dai, Anty Raudat." Dariya maganar sunan ta bata, amma sai ta murmusa kawai saboda abin da za ta faɗa ɗin bai dace da dariya ba, sai ta ce, "Bari kawai General. Allah ne ma ya taƙaita, da ba a san me zai faru ba." Cikin zaƙuwa ya ce, "Kamar yaya Allah ya taƙaita? Ki min bayani." Duk abin da suka je suka taras a gidan su Mairon ta sanar masa, sannan ta ɗaura da cewa, "Wallahi ka yi tunani sosai, baban Amrat. Allah ya taya ka riƙo kawai." Sakin haɓar Mairon ya tare da faɗin, "What? Da aure na? Wallahi ni ma abin da ya fi ban haushi da takaici kenan." Cikin ɓacin rai ya ce, "Amma me yasa tun muna can baki faɗa min ba?" "To idan na faɗa maka me za ka yi? Kar ka manta fa. Yanzun sun dawo surukanka. Duk zafin ranka bai dace ko da yatsa ka nuna musu ba. Ko ni ne na yi iƙirarin sakawa a naɗe ta duk burga ce, domin ita kanta yarinyar ba za ta so haka ba." Rasa bakin magana ya yi, sai kawai ya yi ƙwafa ya kashe wayar ya jingina bayan shi jikin kujerar motar. Ya rufe idanu. A sace ta ɗago da kanta ta kalle shi. Ganin idanun shi suna rufe hakan ya ba ta damar ƙare masa kallo cikin uniform. Kyau ta ga ya mata sosai cikin kayan, kamar ba shi ne ya zo musu ƙauyen a matsayin Abdullahi ba. Komai nashi ya canza, ga wata zarra da izza da mai kallon fuskarsa zai hango a wannan lokacin. Muryarsa ce kawai ba ta ɓace ba, domin ko a yanzun da ya mata magana, ya yi amfani da duka murya biyun da ya taɓa mata magana da su a lokacin da yake amsa Abdullahi. Ba ta san me ya janyo ba, sai tsintar kanta ta yi da jin mummunar faɗuwar gaba. Da sauri ta janye idanunta daga kallon shi da take yi, ta kifa kai tsakanin cinyoyinta tana ta faman istirja'i a hankali.
Lokacin da suka iso gari, Fawaz ya fara wartsakewa daga ɓacin ran da ya samu sakamakon abin da Haula ta yi wa Mairo. Wayarsa ya ɗaga ya kira lambar Hajiya Bilki. Assalamu alaikum. Ɗan gidan Hajiyarsa. Wa alaikumussalam. Hajiyan Arfat, ku wuce gida, ni zan wuce can gidan gona. Yarinyar nan ba za ta so hayaniya ba saboda ba ta jin daɗi. Zan kira likita ya duba ta, maybe zuwa gobe zan kai ta can. Yaya za a yi haka, Fawaz? Ka san ‘'yan uwa suna ta zaman jiran tarbar amaryarka, sannan a ce kuma ba za ta je gidan ba? Ki rabu da waɗannan Hajiya, tunda ke da Hajiyarku kun ganta. Ai shi kenan, ga Anty Raudat ma, su ma duk gulmarsu idan suka yi haƙuri wata rana sai sun gaji da ganinta. Dariya Hajiyar ta yi ta ce, kai Fawaz, wato ma gulma ce ya kawo su ko? Mai hali dai baya canzawa. To ita yaya fa? Kawar da zancen ya da cewa, yauwa, ki ce wa Finat ta shirya, zan turo a ɗauko ta. Na ji, na ce yaya fa? Ita ma kana ganin ya dace ka wuce da ita ba tare da ka kawo ta ta ganta ba? Zan yi mata bayani. Yana faɗin hakan ya kashe kiran. Abokinsa da yake zaune a gaban motar ya kira. Kasancewar ba sa ji tare da ganin juna saboda kariyar da ke tsakaninsu. Munir, mu wuce gidan gona. Shiru ya yi kafin ya sake cewa, i can. Fakawa motar ta cikin gidan gonar daidai ƙofar wani shaƙaƙƙen gida, duk da kasancewarsa ƙarami amma dole ya ɗauki hankalin duk mai kallonsa. Ba za a taɓa tsammanin gida irin haka cikin wannan danƙareren duhun itatuwa da ganyayyaki ba. Sojan da ya ja motar da kanshi ya fito ya buɗe wa G Fawaz murfin motar, sannan ya ja da baya ya sara masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.